Assalamu alaikum warahmatullah. So project da nake magana akan jiya zan saka muku shine, me sunan nashi? Malda. So shi wannan Malda ɗin da kuke kallo, asalin wannan ɗin sunan project ɗin sunan shi Mendi. Daman tsohon project ne, to amma yanzu za su yi fara testing, testnet na testing ɗin abin da ake cewa zero knowledge proofs, ma'ana ZKF. So gaba ɗaya users ɗin nan mutum 500,000 ne kawai. Ai sorry, 25,000 su ne za su iya, 25,000 users su kaɗai ne za su iya participating. So a ciki an fara ranar 6 ga wata kamar yadda kuke kallo, za a gama shi on 16. So approximately saura kwana 7, yes, zan iya cewa ko kwana 8 a gama. So kun ga abin da ake so mutum ya yi gaba ɗaya. Abin da bai da wahala gaskiya. Dududu ba zai ɗauke ka minti 30 ba. Jiya na fara making video a kai, ban ma sani ba lokacin na yi bacci. So sai da na tashi ma nake ganin wannan ɗin. Jiya I was so stressed. So kamar yadda kuke kallo, wannan supply ne za a yi ta yi irin, kun gane, lending and borrowing ne. In dai ka yi Caverns, akwai wannan testnet ɗin da muka yi Caverns. In dai ka san shi, so it's similar to, ba shi da wani bambanci da shi. So amma let us start. Ina so da farko kun ga shi wannan shine website ɗin nasu. Bari na nuna muku. Yauwa, kun gani, wannan shine guide ɗin. Kun gane? So kun ga za su bamu NFT ne. NFT categories guda biyu ne. Categories ɗin akwai categories 1, akwai 2, akwai 3. So 3 ɗin nan guda 10 ne NFT ɗin. 2 ɗin kuma guda 100 ne. Su kuma waƴannan na ukun, kun gane ai, kamar rarity ne. Akwai first stage, akwai second, akwai third. So na first stage ɗin guda 10 ne aka ƙirƙira NFT ɗin. Sannan second ɗin kuma guda 100. Shi kuma third ɗin kuma sun ce is unlimited. So whatsoever dai za dai muyi wani lokacin. Sannan kuma in za ku yi, kada mutum ya sa hope ɗin wani wannan sosai a kai. Kun gane ai. Saboda ba wai sabon project bane ba. So amma dai mutum dai regardless of the wannan ɗin mutum ya yi. Dan ba kowa bane zai iya participating ma a ciki. Tunda kun ga gaba ɗaya kwana nawa da fara campaign ɗin, amma mutum 300 ne kawai suka iya yi. Saboda it's too big. So in ka tashi za ka shiga wannan website ɗin, shine gurin da za ka je ka yi connecting wallet ɗinka. Wannan kuma sai ka je ka yi claiming faucet. Kun ga kamar yadda na gaya muku, za ka yi supplying, ka yi borrowing kamar dai yadda kuma ka yi wancan. So yanzu misali in ka shigo nan, in ka shigo akwai document ɗinsu, za ka je ka yi requesting faucet. Ga gurin da ake requesting faucet ɗin, kun gan shi? Yanda za ku yi shine, bari na je na copy address ɗina. Za ka zo ka yi dropping address ɗinka ne. Yauwa. So kun ga wajen faucet ɗin. In sun zo su, kun ga ga iya token ɗin da za mu yi. Za mu yi amfani da USDC. Sorry, za mu yi amfani da USDC, za mu yi amfani da wannan liquid staking Ether ɗin. An gane? Sannan bayan nan za mu buƙaci testnet guda uku, testnet token guda uku. Na farko za mu buƙaci Linea Ethereum, Linea, sorry, Linea Sepolia. Kun gane? Za mu buƙaci Linea Sepolia. Sannan za mu buƙaci Optimism, shi ma Sepolia. Sannan za mu nemi kuma Ethereum Sepolia. Dukkansu dai Sepolia ne daban-daban. So yanzu za mu fara shiga wannan website ɗin na farkon, sai mu je mu yi pasting address ɗinmu, sai mu yi requesting ɗin faucet. So bayan ka zo sai ka danna, kuma in ka zo fa ba zai, yanzu misali in wayanka tana haka, za ka zo sai ka danna App ɗin nan ba za ka gani sosai ba, kun gane? In wayarka tana haka ba za ka gani ba. Amma ka mai da ita desktop mode. An gane? Ka zo ka saka cike, ka yi clicking nan gurin, ka mai da ita desktop mode, to sai ka fi ganin guraben gaba ɗaya. So a nan in ka zo ka kun ga abin da za su bamu da wannan da wannan ga biyun nan, sai ka zo ka yi pasting address ɗinka. Shikenan, sai akan duk bayan awa ɗaya za ka iya requesting. Sai ka zo ka taɓa kan Optimism ɗin nan one by one za ka na yi. Sai ka taɓa kan Optimism ɗin nan, kun ga yana reading, sai ka danna claim. In ya gama yi, kun ga sun ce faucet YYY has been sent ko? Sai ka taɓa kan Ethereum shi ma Sepolia, sai ka taɓa kai claiming. Wannan iya team ne za su bamu, amma normal Ethereum zan nuna muku yadda za ku samo su. Wayannan faucet ɗin duk gradually gradually za mu nemo yadda za su bamu. So mutum ya samu ya yi, kar mutum ya yi procrastinating. Ban tunanin cewa adadin mutanen da suke buƙata ma za ma a iya kaiwa gaskiya. An gane? Saboda yanayin task ɗin yana da ɗan wahala kuma ba tafiya yake steady ba, yana da ɗan ciccijewa haka. So kamar yadda kuka faɗa, ina ga bai kamata in ɓata lokaci a wayannan faucet ɗin ba. Nan in ya gama sai ka ƙara dawowa kan Linea, shi ma ka je ka yi claiming. An gane? So ni already na yi claiming. Sannan kuma sai abu na gaba. Doc, bari in ga. Yauwa, bari in nuna muku wani yauwa. Yauwa, yanzu saura na gaba. Kun ga abin da suka ce, suka ce za mu je mu quick note. Shi sa na gaya muku da mu nemo, za mu yi claiming ɗin Sepolia ETH every 72 hours. To, sun ce kuma you need, kun gani, in kana son kai claiming ɗin wannan faucet ɗin sai kana da 0.001 Ethereum akan wannan ɗinka, wallet ɗinka, kafin ka iya requesting. Sannan kuma kun ga ga wannan ma, shi ma za ka je kai claiming ɗin Sepolia, ai Ethereum Sepolia 0.5. Ga wannan ma duka dai za ka je. In kuma misali ba ka da wannan kuɗin da za ka sa musu ka iya requesting. Ba misali, ai ina faɗa mana cewa muna buƙatar 0.001 ko kamar yadda waɗannan suka faɗa. Suka ce sai muna da 0.01 ETH kafin mu iya requesting. To misalin ya kasance ba ka da wannan kuɗin akan wallet ɗinka, to sai ka shiga cikin Discord ɗinsu, ga link ɗin a nan, kawai taɓawa za ka yi. In ka je ka cikin Discord ɗinsu sai ka buɗe ticket. Kun san yadda ake buɗe ticket ai ko? Misalin ina Discord, misali Discord. In ka shigo cikin Discord ɗinsu sai ka shigo ƙasa can akwai wani guri da aka rubuta open ticket, sai ka taɓa shi. In ka taɓa open ticket ɗin nan sai ka taɓa support ticket, shikenan. Kana zuwa kawai ka rubuta musu "I need faucet." Kun gane? Shikenan, sai ka yi dropping ɗin wallet address ɗinka kawai, shikenan sai ka bar su. Kawai ka fita ka minimizing abunka. Can anjima za su tura maka. An gane? So wannan kenan. Wannan yadda ake claiming faucet. Sai kuma abu na gaba, task na gaba wato sannan kuma misali a ce kana da wani testnet ɗin. Ina yake? Misali a ce kana da wani Sepolia ɗin amma kuma baka da wani. Misali a ce kana da Ethereum Sepolia amma kuma baka da Optimism Sepolia. Kun gane? In ka zo kana iya amfani da wa'innan bridge ɗin. In ka zo ka wannan website ɗin, already na saka mana shi a cikin wannan cikin guide ɗin, kun gan shi? Wannan gurin faucet ɗin. Kun gane? Already na saka. In ka zo ka gashi nan Za ka yi amfani da wannan super bridge ɗin, sai ka yi abunan ɗin Sepolia ka. In kana da Optimism Sepolia, za ka iya converting ɗinsa zuwa Ethereum Sepolia ta hanyar wannan bridge ɗin. An gane? Sannan in kana da Linea Sepolia, shi ma za ka iya converting ɗinsa zuwa Ethereum Sepolia. Ko kuma misali daga kan Ethereum Sepolia ka yi converting ɗinsa zuwa Linea Sepolia. Shi ma wannan daga kan Ethereum Sepolia za ka iya converting ɗinsa zuwa Optimism Sepolia. An gane? Abin da ya sa nake wa'innan bayanan saboda basic ne, ta haka mutane za su fi ganewa. Saboda ina dealing da mutane ne waɗanda har yanzu they are very fresh, super ultra early a cikin harkar wani airdrop ɗin. Shi sa kuka ga ina ta yin bayani. So nan gaba gaba ma ba zan yi bayanin nan ba duka. So guide kawai zan saka. So abu na gaba kuma shine za mu zo mu shiga wannan link ɗin na testnet wanda yanzu za mu fara amfani da shi. Ga Discord link ɗin, ga Discord link ɗin su nan, ku shiga. So abin da duk task ɗin bai da wani wahala. Sai ka zo kan Linea shi ma, sai ka danna claim. Dama shi ne ban nuna muku ba ɗazu. So ga wannan shine website ɗin. Kun gane? So waɗanda suka yi Linea already, kamar yadda na yi magana, waɗanda suka yi Linea, ai sorry, waɗanda suka yi Caverns. Ban sani ba ko kun gane? Caverns. Na wanda yake kan Monad ɗin nan da muka yi. In dai ka yi Caverns, ai in kun kula lokacin da muka yi Caverns za ka yi deposit, ka yi withdraw, ka yi borrow, ka yi repay. Kun gane ai duka lending protocols ne. So abin da za mu yi shine, tunda already yanzu mun je mun yi claiming ɗin faucet guda biyu da USDC da kuma wannan liquid stake Ethereum ɗin. So yanda za mu yi, za mu je mu supplying ɗinsu. Kun gane? One by one. So amma ni kaina I was amazed by wannan abunan infrastructure ɗin, yanda ban taɓa gani ba gaskiya. Yanda za su baka dama ka yi approving ɗin, ka yi amfani da network guda uku a lokaci guda. An gane? So yanzu misali in ka taɓa kan USDC ɗin nan, wannan USDC ɗin, in ka taɓa ta kanta, za ka ga supply ya fito. Kun gani? So supply ɗin nan kana taɓa kan supply, kun ga abin da za mu yi. Gaba ɗaya abu guda huɗu za mu yi. Na farko za mu yi supply. Muna supply, kun gane? Muna supply sai mu je kuma mu yi borrow. Muna yin borrow ɗin nan za mu je mu yi repay. Bayan mun yi repay ɗin kuma sai mu dawo sai nan sai mu zo mu yi withdraw. Kun gane? In kun kula, in dai ka yi Caverns to wannan task ɗin ba zai baka wahala ba. So in ka zo ka wajen kan abun nan ɗin nan guda uku ne. Za mu yi na nan, za mu yi na nan. Guda huɗu kai. So in ka zo ka taɓa wannan na farkon, ka taɓa supply, sai ka zo ka a nan wajen sai ka rubuta maybe in kun kula ai a ƙasa, in kun kula muna da USDC guda 4,000 ko? Kun gani? Muna da USDC guda 4,000. So maybe za mu iya amfani da USDC guda 500 biyar haka. So in muka sa 500 ɗin nan daga haka, bari na nuna muku wani abu. In kun kula da muka zo nan wajen, kun ga abin da suke ce mana supply waste from Linea, supply waye from Optimism, supply waye from Ethereum, borrow, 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 borrow. To duk zan nuna muku wani abun. Yanzu kun ga dai duka ba su yi marking ba ko? Kun ga ba su yi marking ba. To in dai ka yi wannan, jiya na fara kamar yadda na faɗa muku, jiya na fara na yi bacci so ban ƙarasa ba. So daman I was making it purposely for this video. So shi ne ban samu na yi ba sai na yi bacci. So kamar yadda kuke kallo, kawai in dai ka bi bidiyon nan da nake maka bayani za ka fahimta. So sai ka zo ka taɓa wannan gurin da aka rubuta Optimism ɗin nan, sai ka taɓa shi haka. Kun ga nan gurin cewa a nan gurin ai akwai Linea.
Akwai Optimism, akwai abunan, akwai me sunan shi? Ethereum Sepolia. Kun gane? So bari mu rage saboda shi wannan bai da yawa. Bari mu saka dai kawai 200. Duk kowane irin amount za ka iya sakawa. Kun gane? So nan gurin ma duk sai ka bi, nan gurin duk sai ka bi shi ma. Da nan ka sa 200, nan ma ka sa 200, nan ma ka sa 200. Sai ka dawo nan sai ka saka 200, sai ka kawo ƙasa ma sai ka saka 200. Kun gane ba? Zai tafi da kai ne one by one gradually, kana yi, kana yi, sai ka yi supplying ɗinsu. So yanzu sai kawai ka danna approve and supply. Kun gane? Kun ga yanzu me? Nan Linea, ga Sepolia, ga wannan one by one. Kowanne ɗaya sai ya zo zai ce maka kai approving. An gane? Sai ka danna confirm. Shi kenan, sai ka jira shi. Shi ma in ya gama, to yanzu Optimism kuma zai ɗauka. Kun ka yi approving sannan ka yi confirming. So yanzu Linea yana gamawa, kun gani, kun ga ya rubuta completed, yanzu saura Sepolia. Kawai ka tsaya, kawai ka tsaya duka har sai sun gama wa'innan, duk sai sun gama one by one. Na gaya muku dole ka nemo Sepolia, dole ka nemo Sepolia Ethereum yauwa, sai ka confirming. Dole ka nemo Sepolia Optimism, Sepolia Linea, Sepolia wannan, duk in ba haka ba zai yiwu ba. Kun gani? Sai ka zo ka ƙara danna confirm. Har shi ma sai ka jira duka wa'innan guda ukun da kuke gani, sai kun jira sun gama tukun first kafin ka yauwa. Shi ma Optimism ya gama. Yanzu saura abuna Arbitrum Sepolia. Ai sorry, Ethereum. Sai ka confirming, shi ma sai ka jira shi. Wannan supply muke yi. Kun gane? In progress. Dama yana da ɗan matsala. Yauwa. Sai kawai ka confirm. Kun ga ba mutane da yawa bane suke yin abun nan ɗin, suke yin shi gaba ɗaya saboda wahalan shi. Kuma dama ba mutane suke ganewa ba. Yauwa. Kun gani ai ko? Mun gama ko? So tun da yanzu mun gama, abu na gaba sai mu zo, tun da yanzu mun gama da wannan, mun yi supplying ɗin USDC ko? To yanzu ita kuma wannan WSTH ɗin ita ma za mu je mu yi supplying ɗinta. Kun gane? So in kun kula a ƙasa muna da 2.5 Ethereum. To yanda za mu yi, za mu saka kawai 0.1 ne. Ba fa wai sai ka saka lalle irin amount ɗin da na saka ba fa. Kai ma kana iya saka naka. Kar ka wani damu sai na ka yi irin nawa. Kawai dai ni ina nuna muku ne za ka sa one. Kun ga a nan gurin shi ma kan Linea ka sa, kan Optimism, kan waye duk ka saka. Misali 0.1, sai ka danna supply. Shi ma sai ka jira shi ya gama wannan abubuwan. Bai da wahala fa. Yanzu muna komawa cikin Galxe, yanzu za ku ga abunan sun yi completing, complete ɗinsu. Sannan kuma ko da transaction ya yi failing, daga baya za su ce, za su baka dama su ce ka yi retrying wannan transaction ɗin, wannan failed transaction ɗin za su baka dama su ce ka sake shi. So kun gani? Bari in ɗan tsaida bidiyon kar ya ɓata lokaci, amma dai ai kun ga process ɗin. So kun ga yana tafiya. Yauwa, so kun ga mun yi supplying ɗin asset guda biyu ko?
Kowanne mun yi supplying ɗin Ethereum da kuma ainihin wato, what is it called? Liquid staking Ethereum. So from the top za ku ga wannan bai bayyana ba har yanzu. Yauwa, to kun gani ya bayyana a nan. So abin da za mu yi shine yanzu sai mu je mu yi clicking wannan abun, sai mu yi enabling ɗin shi as collateral. Kun gane? Sai mu danna. Kun gane? Sai mu zo mu yi enable. Shine collateral. So in muka yi confirming, ita ma me sunan sai mu enabling as collateral. Shi ma wancan ɗin, wannan liquid staking ɗin, shi ma ɗayan ma sai mu ƙara shi ma enabling ɗin shi as collateral. Saboda sai mun ajiye kafin mu, ka san shi in za ka karɓi bashi dole sai ka ajiye jingina. So kamar haka ne. To yanzu jinginan da muka bayar shine mun saka 0.1 Ethereum a matsayin jingina, sannan kuma mun saka dala 1,300 na testing. So kun gansu sun yi green? Yauwa, to yanzu complete. Ya ne? Yanzu complete mun gama da wannan part ɗin. Yanzu wannan part ɗin za mu fara yi shi kuma. Sai mun gama da wannan part ɗin yanzu sai mu dawo kuma nan again. So yanzu kuma borrow za mu yi. Kun ga nan gurin borrow babu asset da muka yi borrowing a nan wajen, kun ga ba komai. So sai mu danna borrow. Bari kuma nuna muku wani abu. In ka ga dama ko ka danna nan ko ka danna wayannan su ma ka daddanna su duk ɗaya ne. Ko ka danna nan ko ka danna nan duk ɗaya ne. Duk abin da in ka yi dai duk nan za su zo su kuma duk abu ɗaya ne. Yanzu muka ce za mu yi irin na baya, muka taɓa nan wajen, kun ga sun ce mu borrow. To kawai shi ma za mu zo a cikin nan, kun ga muna da dala 5,400 ko? So kawai abin da za mu yi shine sai mu taɓa, maybe mu sa, bari mu sa 200, $200 ko? To nan gurin kuma a wajen borrow ɗin, ga nan gurin za ku ga kamar wani optimism ko? Sai ka taɓa arrow ɗin nan. Kun ga shi? So a nan za ka yi ɗin borrow ne. Nan za ka yi borrowing, a wannan chain ɗin ma za ka yi borrowing, sannan a wannan chain ɗin ma za ka yi borrowing. So yanda za mu yi shine bari mu saka, ko kuma bari na yi amfani da $100. Ko? So bari na fara da wannan Ethereum Sepolia ɗin, shine na farko ko? Bari na yi borrowing. Sai na tap 100, sai na danna borrow. Sai ka yi confirming. Bayan ya tafi, shikenan sai ka ƙara zuwa. Kun ga USDC muke yi ko? Kun ga USDC. To bayan mun gama da USDC ɗin za mu dawo kan wannan WY ɗin. So yanzu still za mu ƙara taɓa gurin wannan optimism ɗin, sai mu danna, tunda dama ɗazu ai anan muka yi ko? To yanzu kuma akan optimism za mu yi. Sai shi ma mu sa $100. Bai da wahala fa wannan abun. Kamar yadda na gaya muku, ina yi ne kawai saboda newbies, sabon zuwa, new users. Sai ka dawo kan Linea shi ma. Sai ka saka 100 misali, 100, sai ka zo ka zaɓi Linea, sai ka dawo da shi kan Linea, sai ka tafa 100. Na gaya muku za ku iya sa ko wane amount. Sai ka danna borrow. Sai ka danna confirm. To yanzu mun gama da borrowing, mun gama yin borrowing gaba ɗaya a kan USDC, wanda shine dalilin da ya sa ma kuka ga a saman nan ta bayyana.
So yanzu abin da za mu je za mu ƙara borrowing, za mu yi borrowing ɗin wannan WST ɗin. Sai mu taɓa kan ita ma sai mu borrowing. Shi ma kamar yadda na faɗa muku, the same za a yi. Misali mu saka 0.01 can sama, sai mu zaɓi. Kun ga za mu fara daga kan Sepolia ko? Sai mu danna borrow. Shi ma the same za ka bi. Yanzu fa kun ga wannan abin da na yi, wani sai tunanin cewa komai ma sai an maimaita masa. Abin da yanzu inda na yi yanzu misali da a ce na iya wannan USDC ɗin da na yi, kamata ya ce tunda iri ɗaya ne kawai na ce muku shi ma irinsa haka za a yi. To amma wani sai ka masa bidiyo. Shi ne ya kamata wani lokacin muna kasancewa muna ƙoƙari muna gane wani abun. An gane? Ta inda 'yan kudu suka mana fintinkau kenan a kai. So bayan ka zo ka yi wani abun, sai kai confirming akan Optimism chain under Sepolia. Sai ka dawo, sai ka ƙara yi, sai ka ƙara borrowing again under shine na ƙarshe Linea kenan ko? Linea Sepolia, shi ma sai ka sa 0.1 ETH. Sai kawai ka danna borrow. So shi ma sai kai confirming. Okay. Good. So yanzu a nan gurin sun bayyana. A yanzu in kun kula borrow muka yi ko? Borrow ma'ana mun je mun aro kuɗi. To yanzu abin da za mu yi shine sai mu je mu yi repay. Ma'ana mu maida musu kuɗinsu kenan. Sai mu zo nan gurin shi kuma sai mu danna. Yanzu za mu fara daga USDC ko? Sai mu danna haka. Sai mu danna repay. Kun gane? Ga repay nan. Tunda ai ɗazu borrow muka yi ko? To yanzu kuma repay za mu yi. Sai mu danna tunda abin da muka yi borrowing muka sa ina ga dala ɗari ɗari ne ina ga ko? Kun gane? So yanzu za mu biya su wannan kuɗin da muka je muka yi muka aro ɗin. To yanzu kawai in ka ga dama za ka saka max ɗin nan, ko kuma in ka ga dama ka sa nan 100, nan 100, nan 100. An gane? Tunda dama ɗari ɗari muka je muka aro. Ko ina sai ka rubuta adadin nawa. Tunda ai in kun kula ɗari ɗari muka sa nan 100, 100, nan ma 100. 300 ɗin shine gaba ɗaya abin da muka saka a ciki. Sai mu danna approve. Ma'ana mu yi repay kenan, mun biya. Kun kula da farko muka yi supplying, ma'ana mun ba da USDC ɗinmu kamar a jingina kenan. Sannan sai mu yi borrowing. Kun san me bambancin, me advantage ɗin borrowing ɗin nan, lending and borrowing? Misali kana da Bitcoin, sai ka danna confirm. Misali kana da Bitcoin, to Bitcoin ɗin nan ba ka son taɓa shi. To sai ka je ka ba da jinginar Bitcoin ɗin naka, sai a baka dala. To kai kuma duk lokacin da ka samu dalan su sai ka biya su, sai kai kuma ka je ka karɓo Bitcoin ɗinka guda ɗaya. Ka gane? So kamar haka ne. So bayan mun gama wannan repay ɗin kamar yadda kuke kallo, shi ma wancan WSTH ɗin shi ma za mu zo mu yi repay ɗin shi. Ai za mu yi, yes, za mu yi repay nashi. An gane? Bayan mun yi repay kuma, bayan mun bi mun biya su bashin su da muka karɓo, sannan kuma sai mu zo mu yi withdraw na kuɗin da muka saka a ciki. Ban sani ba ko kun fahimta. Sannan kamar yadda na gaya muku, wani lokacin in ka je kai requesting ɗin Sepolia nan ana ɗan ɓata lokaci ko kuma ma ku ga ba samu ba. To a ciki shine sun ce za su duba campaign ɗin kala biyu ne. Campaign ɗin kala farko shine wannan na Galxe ɗin wanda za ka je ka yi wa'innan tasks ɗin da nake yi. Campaign na biyu kuma shine duk wani matsala da ka je kai encountering, to ka je ka rubuta ta, ka je ka saka a cikin Discord ɗinsu, sannan kuma ka je ka yi posting a Twitter ɗinka. Sannan za su buƙaci ka saka musu Abinan link ɗin wannan posting ɗin da kuka yi. Kar ku damu, in muna tafiya har mu je muka ƙarshe zan nuna mana yanda za mu yi. So yanzu mun gama complete, mun je mun biya USDC. So yanzu za mu dawo wannan WST ɗin, shi ma za mu je mu yi repay ɗin shi. Shi ma the same pattern za mu saka. Sai mu zo sai mu saka shi ma zero. In kun kula ai 0.1 muka saka ko? Kowanne 0.1 muka saka. Shi ma sai ka sa 0.1. Sai ka danna approve. So in ka je ka, kamar yadda nake baku labari, in ka je ka za ka yi posting akan Twitter, ka yi tagging ɗin su wa'innan Malda ɗin. Sannan kuma ka je ka cikin Discord. To akwai manuban da ake yi, zan gaya muku yanda za ku yi, kada ku sha wahala in ka san ba ka da abin faɗa. Yanzu misali feedback ɗin shine wane irin matsala kai encountering. Yanzu kamar misali yanda muke testnet ɗin nan. Yanzu ai ina muku tutorial. Shin na yi wani abu da na ga cewa ina encountering? Ma'ana nake fuskanta wani ƙalubale wanda transaction baya tafiya, ko kuma misali requesting ɗin faucet baya yi, ko kuma wani bridging, ko kuma transaction yana nuna maka failing. Kun ga yanzu kamar kun ga nan gurin transaction fail ko? To irin waɗannan ake so ina reporting, ina je ina kawo bayanai a kai. Shin wane matsala na samu lokacin da nake yin wannan testing ɗin? An gane? So shine za ka je cikin Discord. Zan nuna muku yanzu in dai kun kalla da ƙarshe zuwa ƙarshe zan nuna muku yanda za ku yi da kuma ni yanda na yi nawa. So kuma ba buƙatan ka kwafi nawa. An gane ai? Ba buƙatan ka kwafi nawa. In ka ga dama za ka iya kwafan, zan nuna muku yanda za ku yi. Kuna iya kwafan na wasu sai ku je ku yi integrated ɗin shi, sai ku yi represent ɗinsa, sai ku je ku yi posting a cikin Discord ɗinsu. An gane? So it's not that difficult per se. Yanzu kun ga wannan Linea ɗin da ya failing, yanzu muna gamawa za su ce mun na retry ɗinsa. To dama Linea yana ɗan ba da wani abu. An gane? Dama yana ɗan ba da issue. Shi ma sai ka yi confirming. Tsayawa fa za ka yi fa har sai ka ga komai yayi green. Kawai confirming za ka na yi in dai ka yi. So wannan shine transaction na ƙarshe da ke kan Ethereum Sepolia. Sannan in kai task ɗin, abin da na manta ban gaya muku ba, in kai task ɗin normally API ɗin Galxe yana ɗaukan ina ga 1 hour ne kafin ya updating. To yanzu kun ga nan gurin suna ce mun retry failed transaction. So yanzu bari muyi retry. In kuma retry ɗin da muke yi ya ƙi shi ma, sai mu je muyi report a Discord. An gane ai? So irin haka za mu je. Omo, failed transaction. To me yake faruwa ne ne? Linea fa ya ƙi abin kirki. Ko dai gas fee ne ma ban da shi. Okay. Bari in karanta message, error message ɗin. Na ga suna cewa repay menene reverted function repay reverted with the following signature. Okay, ina ga ba zai yiwu ba sai na wannan na gaban ya gama. Bari mu jira mu gani. Bari mu jira last transaction ɗin ya gama tukun. In ya gama sai muyi. Saboda har yanzu akwai pending. Akwai abin da ake cewa proofs. Yauwa. Wannan in kun san risk zero, na saka mana a cikin group risk zero ko kuma ka ce risk zero. Wani project ne suka ƙirƙiro, akwai kuma boundless wanda su waɗannan risk zero ɗin suka fitar. So shine technology ɗinsu ne wannan Maldi ɗin suna amfani da technology ɗin wannan boundless ɗin da na baku labari ne ko kuma wannan ZK ai risk zero ɗin. So lokacin in za ka yi transaction shine za ka na amfani da wannan a matsayin ZK proofs, ma'ana zero knowledge proofs. Bari yana gamawa.
Yauwa, wancan ya gama. Bari mu sake 0.1. Kan Linea, rufe. Bari mu danna confirm. Sai mu ƙara danna confirm. So transaction ɗin ya yiwu. Kun ga gurin borrow ɗin ya ɗauke ba komai. Ma'ana duk mun je mun biya su. To sai mu dawo baya kuma, ma'ana nan wajen, sai mu je mu cire kuɗaɗen mu. Kun gane? Sai mu fara cire wannan USDC ɗin. Sai mu danna taɓa, za ku ga withdraw. Sai ka taɓa withdraw ɗin nan. Sai ka saka, sai ka dawo nan. Shi ma one by one za ka saka. Misali tunda ɗazu ina ga nawa muka sa ne? 300 300 muka sa ne ko ni nawa? Na manta nawa muka saka. Bari mu saka 300 ko kuma bari mu sa 200. Kun ga yanzu yana kan wannan ne ko? Shi ma za mu zo bayan mun gama wannan sai mu zo muyi wannan, sai mu zo muyi wannan. Tunda dama ai one by one muka saka su. Yauwa, sai muyi su kuma na kan, a'a. Ni da ya kamata na yi withdraw kuma in ke ƙara supply. Bari na yi cancelling transaction ɗin. Bari mu danna withdraw. Kan yauwa, yanzu Ethereum. Ai, me sunan shi? Optimism. To fa cancel ɗin ma fa, a'a. Cancel ɗin ma sai an yi verifying ɗin shi. So bari mu saka 200 akan Optimism, sai mu withdraw. So yanzu dai USDC nan bayan mun gama, kun ga saura 600. Au, saura 1,000. To dai ai mun yi withdraw. Kun gane? Ko da ya kasance akwai saura, kawai dai task ɗin ake so muyi a on chain kenan. On chain ake so a ga cewa mun yi task ɗin. So yanzu na biyu kuma shine na ko in ce na ƙarshe shine wannan abun WSTH ɗin nan. Shi ma sai mu withdraw ɗin shi. Bari mu saka da 0.1 muka saka ai ko? Bari mu saka 0.1 shi ma akan, sai mu dawo nan mu sa 0 point, sorry, ga withdraw ɗin ashe. Ku kula, yanzu withdraw fa za mu yi fa 0.1 akan Ethereum, sai mu danna withdraw. Na manta, a maimakon na sa 0.1 na saka 0. 0.05. Sai mu withdraw shi ma akan Optimism. Shi ma sai mu ƙara withdrawal akan Linea, wanda shine na ƙarshe. Yanzu muna gama task ɗin nan, za mu je mu confirming a Galxe. Kun ga ina saka random amount ko? Shi sa na gaya muku komai, kowane irin amount za ka saka. Ku dai kawai ku tabbatar yayi aligning da su wa'innan Abun. Bari mu saka 0.05. Sai mu canza network ɗin, sai mu mai da shi kan linear, wanda shine na ƙarshe dama. Bari in saka. Ina ga zai iya failing fa saboda dama akwai wani ongoing transaction. Shi yasa ko pop up ɗin ma yaƙi. Ban san me yasa ba yake ɗaukar lokaci. So to bari dai mu kafin ya gama transaction ɗin. Yawwa. Wannan kuma ya ƙi buɗewa ma, ballantana ya bamu dama muyi confirming. To. Bari in sa shi akan linear. 0.01. Sai in danna withdraw. Ban san me yasa bai buɗe mun. Yawwa. Shikenan. Yawwa, masha Allah. So yanzu gaba ɗaya mun gama task ɗin complete. To yanzu za mu je mu cikin Galxe, sai mu jira, sai mu refresh. Kun ga dai gashi mun dawo ko? Sai mu refresh. Na gaya muku in kuka ga bai yi ba bayan kun gama task ɗin, ku jira kamar bayan awa ɗaya sai ku duba. Za ku ga kuna dawowa kuna refresh. To kun gani? Kun ga gaba ɗaya bayan na yi refresh. So akwai tasks ɗin da muka samu matsala. Wannan duk wani task ɗin da bai yi ba sai ka je ka sake shi. Kun gane? Borrow W ɗin nan. Ina ga mun yi mantuwa ko dai wani abu ne ko kuma ba su gama hawa ba ne a yanzu. So shine bayan ka gama kuma a ƙasan nan sai ka danna nan gurin claim ɗin nan. Bari in nuna muku yadda ake claim. So bayan ka gama, kun ga wannan withdraw ɗin ma shi ma sai mun sake shi ba mamaki. To amma dai bari na nuna muku na ƙarshe wanda wannan tunda duk na nuna muku yanzu a yi na sama ko? Tunda withdraw ne, withdraw kun iya, repair ma kun iya. To kawai zuwa za ku maimaita shi. Duk task ɗin da bai yi ba sai ku maimaita irin shi. So yanzu su ne last two tasks ɗin nan, da wannan da kuma wannan, yanda ake yin su. Kun ga kamar yadda suka ce survey special task feedback ne in Discord. Za su tambaye ka feedback form ɗinka, za su username ɗinka na Discord. To yanzu za ka zo ka danna start ɗin nan sai ka saka musu username ɗinka na Discord. Yanzu kamar misalin ni zan sa musu Discord username ɗina haka sai na submitting. Haka za su ban 70 points. Sannan kuma ga special task to share your YY in Discord. To kawai yanda za ka yi shine ka shiga cikin Discord ɗinsu. So in ka shiga cikin Discord ɗin, za ka je ka channel ɗin da ake cewa Malda Testnet. Sai kawai ka taɓa. To za ka ga mutane suna ta sharing feedback.
In ka ga dama kawai za ka yi ka copy wannan haka. Kun ga wani ya je ya yi sharing ko? Sai ka copy shi, sai ka ƙara kwafan wannan na biyun, ko kuma sai bayan ka kwafa sai ka je ka buɗe ChatGPT ɗinka, sai ka yi pasting. Misali, ka yi pasting wannan, ka yi pasting ka tura mata kawai. Sai ka ƙara kwafowa ɗayan. Ga na wani, sai ka zaɓi na wani shi ma. Kun gane? Sai ka zaɓi wani haka waɗanda suke ɗan reporting problem. Kawai shi ma sai ka kwafe shi haka, sai ka je ka, sai ka ƙara pasting. Kawai kar ka damu da abin da za ta rubuta maka. Kun gane? Kun ga wani ya attaching address ɗinsa ma ko? Za ka ce to kai kuma ka ce now combine the two. Combine the two post it. Me zan ce ne? Messages I just dropped. Misali, whatsoever the English da za ka iya amfani da shi kawai, sai ka ce and summarize it. So kun ga gashi nan za ta zo ta baka shi. To kun ga kawai sai ka danna nan, ka yi long press ka danne, sai kawai ka danna copy. Shi kenan, kai kuma ka tashi sai ka shigo cikin Discord ɗin nasu. An gane ai? Sai kawai ka pasting. Ka cire wani address ɗin da suka saka tunda na wani gaye ne. Sai ka zo nan, sai nan kun gani? Kawai sai ka je ka danna send. Shi kenan. Kun gane? So wannan ɗin the same za ka iya zuwa sai ka shiga cikin Twitter ka. Tunda already daman ka yi copy ɗin shi. Sai ka shiga Twitter, sai ka zo ka yi creating post. Sai shi ma ka zo ka kai haka. Kun gane? Sai kawai yanzu ba zan iya ba saboda my Twitter account is not verified. Kawai ka iya wannan in ka sa ya ishe ka. To kai ma ba ka je ka kwafo na wani ne, ba wai wanda na yi yanzu nan shi za ka kwafa fa. Ka kwafo wani ka zo ka haɗa wancan ka haɗa wannan sai ka yi combining guda ɗaya. Kun gane? Sai kawai ka danna post. Amma bari muyi tagging ɗin Malda ɗin. Sai ka danna haka. Kun gane? Malda. Shi kenan, testnet feedback. Sai ka danna post. Sorry, na yi mantuwa. Bari na deleting ɗin shi. Yauwa, a nan na zo ne, na so na yi posting. So sai ka yi posting. So bayan ka yi posting, kun ga yanzu na yi posting, sai ka zo ka nan gurin, sai ka taɓa link ɗin. Sai ka taɓa, sai ka zo ka nan gurin, sai ka copy link, sai ka taɓa shi, sai ka dawo cikin Galxe nan wajen. Sai ka zo ka nan, kun ga sun ce share your XY, sai ka danna start ɗin nan. Bayan ka danna start, sai su ce post the link, sai ka yi pasting wannan link ɗin, sai ka danna submit. In ka danna submit, shi kenan ka gama. Yanzu wannan da na gaya muku ba su yi ba, dole mun je sai ka je ka sake su. Sai ka zo ka danna link, ka danna nan wajen. Ga wajen claim 200, 210, sai ka danna claim approval. So bayan ka danna approval zai kawo maka gurin nan gurin. To sai ka danna wannan gurin, in ka ga ba a tike ba, ba a yi ticking ɗin shi ba, sai ka yi ticking ɗin shi. Sannan sai ka danna claim directly. An gane? Claim directly. So bayan ka danna zai ce maka claiming, sai ka claiming. To amma claiming ɗin sai kana da G token. Akwai abin da ake cewa G token. Ma'ana na wannan Galxe ɗin, Gravity token, sai ka je ka siye shi, da shi ne za ka iya amfani as gas fee da za ka iya claiming wannan points ɗin da aka baka. So kuma in ka je ba ka yi ba, kun ga kamar yadda na gaya muku, ku kula nan gurin. Kun karanta kun ga sun ce FCFS, ma'ana first come first serve. Duk wanda ya riga zuwa farko shine zai, wanda ya riga zuwa farko shine zai za su yi. Kuma na gaya muku gaba ɗaya mutanen mutum 25,000 ne za su iya testing ɗin.
So ma alamu suna nuna cewa ga adadin number da za su yi rewarding. So kai ƙoƙari ka ga ka kasance cikin waɗanda za a yi rewarding. Kun ga yanzu mutum 300 ne da 70 da wani abu. Dan ina ga bai zai wahala a samu mutum 5,000. Zai wahala a samu mutum 5,000 ko 10,000 daga nan zuwa 8, 16 ga watan da suka ce. Saboda abun ba kowa yake yi ba. An gane ai. So wannan shine a taƙaice. In kai haka ka gama, ba abin da za ka yi. An gane ai. In akwai kuma wani abu update ya samu, so zan sanar da mu in sha Allahu. Sannan kana iya karanta campaign ɗin a nan. Kun gani suka ce "The wait is over. The Malda Awakening Testnet campaign is live. The campaign is co-hosted by Rick Zero, who will be providing boundless, boundless infrastructure supporting the generational ZK proofs at Malda." Sannan sun ce "Test Malda, earn points, collect NFT to multiply your Malda point earning." So Malda point ɗin nan, Malda ɗin token ne da za a ƙirƙira nan gaba. An gane na Mendi. So wannan shine duk abin da kuma mutum bai gane ba yana iya mun bayani. Sannan masu tambaya na a group link, zan yi dropping ɗin channel link ɗin a under wannan post ɗin. Sai mutum ya joining.